A yau insha Allahu bidiyon mu zai ba wa samari 'yan soyayya shawarwari da ya kamata su sani dangane da soyayya. Insha Allahu daga yau, daga yanzu, idan ka saurari wannan shawarwari da zamu baka, duk yarinyar da ka tinkare ta da batun soyayya, duk girman kanta, duk jan ajinta, insha Allah idan ka tinkare ta da batun soyayya, za ta amince da soyayyarka a cikin kankanin lokaci. Domin me? Ka samu ilimi akan soyayyar, domin kuma ka san wace irin 'yan mata za ka tinkare su. Idan wannan karon ka na farko zuwa wannan channel, to da ka taimaka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar kararrawa tare kuma da alamar liking don bidiyon ta yaɗu ga dukkan wani mai soyayya. Mun gode.
Shawara ga samari 'yan soyayya: yi amfani da kalaman soyayya masu daɗi da inganci a lokacin da kake gwagwarmayar samun amincewar zuciyar dukkan wata yarinya da ka gani kana son mallakarta. Kasance mai lissafawa tare da tauna dukkan wata magana kafin ka furta ga masoyiyarka bayan ta nuna maka amincewarta a soyayyarka. Kada ka kasance mai takurawa tare da matsantawa akan dole sai ta yi wani abu da ta nuna maka ba ta son yi a zahiri ko ta nuna maka alamun haka, domin kuwa hakan zai sanya ta fara gajiya tare da ƙosawa da kai. A dukkan lokacin da kake son ta yi maka wani abu, to ka gabatar mata da buƙatarka cikin siyasa da zolaya. Amma idan ka nuna mata dole, to kuwa ba za ka samu yadda kake so ba. Idan ka samu an yi ma kenan. Kasance mai yin dukkan wani abu da ka san zai faranta mata, ka kuma guji yin dukkan wani abu da ka san zai ƙuntata mata. Yi mata kyauta a lokacin da ba ta zaton samun hakan daga wajenka. Yin hakan zai sanya soyayyarka a cikin zuciyarta. Kada ka cika yi mata kyautar kuɗi ko ba ta wasu abubuwa barkatai, domin kuwa yawan yin hakan zai sanya ka kasa bambance cewa soyayyar gaskiya take yi maka ko kuma kuɗinka take so. Mace ba ta son takura, ba ta son ka fiye maimaita mata abu ɗaya, ba kuma ta son ka cika kushe wani ko wata a gabanta. Ba ta son kuma a lokacin da kuke tare kake nuna kulawa ko fifiko ko nuna wata ta fi ta kyau ko wani abu makamancin haka. Mata suna son kake yabon kyawunsu. Ka kasance mai bayyana mata cewa ita kyakkyawa ce a duk lokacin da kuka yi waya ko kuma kuke tare. Kake bayyana mata cewa muryarta na da daɗi sosai. Kana samun nutsuwa a duk lokacin da ka ji sautin muryarta. Kana nuna mata cewa ta iya kwalliya kuma tana da tsafta. A duk lokacin da kuka haɗu, ko a waya ko a zahiri ko kuma saƙo, ka tura mata ko ka bayyana mata kana son ta kafin ku rabu.